Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 26. Peanut, zan baki suspension fa, me yasa baki zo office ba? Ya Ashraf, ina wuni? Who's this? Ya faɗa jin ba muryan Peanut bane. Maryam ce, Maryama, where is Peanut? Wani tukukun bakin ciki ya taso mata, ya makale mata a makokoro, ta kasa bashi amsa. Ta zo ɗaukar caja ta ga wayan Kaisa na ringing. Kallo ɗaya ta yi wa wayar ta gane lambar Ashraf ke kira, shi yasa ma ta ɗauka. Tana tambayar kanta, me yasa Ashraf zai kira Kaisa? Ina take? Ki kai mata wayar. Maryama ta kalli Kaisa da ke bacci ta ce, ba ta nan. Bata zo aiki ba amma tana zuwa yawo. Tell her to call me back. Ya Ash ya kashe kiran. Ta dan sake kallon gefen gado, Kaisa sai bacci take abinta. Goge kiran Ashraf ta yi a wayar, sannan ta kashe wayar gaba ɗaya. Ta ajiye wayar gefe ta fita daga ɗakin. Kicin za ta je ta haɗa wa Hajiya kunun aya. Dan Hajiya ta ce Saudatu mai aikin su bata iya kunun aya mai kyau ba. Ashraf bai taɓa kiranta ba ko da wasa. Me yasa zai kira Kaisa? Yaushe yaushe ma Kaisa ta zo musu ne da har Ashraf yake kula ta? Daga ta corridor da zai sada ka da kicin ta wajen dining, Maryama ta ji Sabira tana waya tana masifa. Sunan Khalid da ta ji ta ambata ya sa ta kauda kanta ta wuce kicin. Yau da safe kafin ta fita school ta jiyo Sabira da Hajiyarta suna faɗa. Tana jin Hajiyar na faɗin ta sawa kanta salama, domin abin da Abba ya ce za a yi shi za a yi. Khalid, ba fa zai yiwu ba, kaga an fara registration kuma wallahi sai na cika. Sadaki? Ta yi dariya. Za a iya mai da sadakin, ai abu mai sauƙi ne. Ta ɗan yi shiru. Eh, haka na ce. Khalid na kashe wayar ta ja katuwar tsaki. Shigowa kicin ta yi ta ce Maryama ta kawo mata abinci, yunwa take ji. Maryama ta bi ta da kallon tuhuma. Bata gane kan yar uwarta ba. Watanni 6 da suka wuce in har suna hira da Khalid, to da wuya ka ji mai suke faɗa. Sai dai lokaci da lokaci ka tsinkayi baby, sweetheart, my love da occasional dariyarta. Babu jituwa tsakanin su, shi yasa Maryama bata tambayi yayarta me yake faruwa ba. Hakanan ita ma Sabiran bata gaya wa Maryama matsalar ta ba. A yadda ake tafiya, Hajiya kawai ta gaya wa cewa Ashraf take so. Washe gari Asabar, jikin Kaisa ya yi sauƙi sosai. Ta ɗan rage tunani, amma dai idon tana kan wayarta. Minti ɗaya biyu za ta duba wayar ko akwai saƙo. Haushin text da ta tura wa Nura take ji. Kila ya ji haushi kenan, ba zai sake kira ba. Duk abin da yake faruwa ta bar shi a ranta, bata gaya wa kowa ba. Zaidu ma bata fito fili ta faɗa masa abin da yake wakana ba. Da rana da Abba ya shigo yasa aka kira ta. A falon sama ta same shi yana zaune yana cin ayaba. Ta tsuguna ta gaishe shi kafin ta samu kujera ta zauna. Yaya jikin naki? Alhamdulillah, na warke. To yayi kyau. Bakinsa cike da ayaba ya ce, Zainab, ina dai baki gaya wa babanku ba, kar hankalinsa ya tashi. Ban gaya masa ba. To yayi kyau. Sai da ya kusan cinye ayabar tukunna ya ɓantari ɗaya ya miƙa mata. Gashi ki ci. Akwai na siyo da yawa idan bai ishe ki ba. Na ce wa Maryam ta saka a fridge. Ta amshi ayabar ta fara ci. Alhaji mai kuɗi yana ta maganar ki. Ya ce kina yin book review. Wai ya shiga shafin ki yana ta ganin rubuce-rubuce masu ma'ana. Ya ce ma ki je ki gaishe shi a weekend ɗin nan idan kin samu ƙarfin jikinki. Lissafi take a kanta. Waye ma Alhaji mai kuɗi? Har tambaya na yake ko an miki miji. Na ce masa ni dai iya sani na babanki bai miki miji ba. Kaisa ta yi murmushin yaƙe lokacin da ta tuno Alhaji mai kuɗi daɗin Ashraf Abba ke nufi. Abba ya miƙe ya ce, idan zaki iya zuwa gobe sai ki sa Khalifa ya kai ki. Insha Allahu, Abba. Bayan Abba ya tashi ta miƙe ta tattara ɓawon ayaba da sauran ayabar da ya rage ta sako ƙasa. Tana sakowa ta kicibis da Maryama, yanayinta a ruɗe take. Kaisa ta ce mata lafiya? Bata amsa ba, ta ɗan bangaje Kaisa ta wuce. Kaisa ta bi bayanta da kallo. Kwana biyun nan ta rasa gane kan Maryama. Farkon zuwan ta gidan, Maryama ke shishige mata tana basar da ita. Har wata rana Maryama ta tambayi dalilin da yasa Kaisa ke share ta. A lokacin ne ta faɗa mata amsar da ta bata lokacin da ta mata magana a Facebook kusan shekaru 2 da suka wuce shine ke ranta har yanzu. Maryama ta buge da cewa, la, yanzu tun lokacin baki manta ba? Wallahi ban gane ki ba ne, kuma an taɓa hacking Facebook account ɗina, shi yasa nake tambaya. Ta bata haƙuri, Kaisa ta ce ya wuce. Daga nan Kaisa ta ɗan sake jiki da ita har suke magana sosai. Amma cikin kwanakin nan yanayin Maryaman yadda take mata kamar tana jin haushinta akan wani abu. Ko ma menene dai za ta yi haƙuri, nan da wata 9 za ta bar musu gida. Ta ƙarasa ƙasa ta kai sauran ayaban kicin. Yanayin jikinsa zazzaɓi Zazzaɓi yake ji. Yau bayan sallar asuba sai da ya koma bacci, abinda bai saba yi ba kenan. Da zai fita sallah ma shigar rigar sanyi yayi har da safar hannu da na kafa. Sara ta ce su je asibiti, amma ya ce ba komai, zuwa Monday idan jikinsa bai lafa ba sai su je asibitin. Bai tashi karyawa ba sai kusan ƙarfe 11 na safe. Ba wani abin kirki ya iya ci ba, ya tura kekensa ya dawo falo ya zauna. "Sara, Sara!" Ya tsaida kiran, tunowa da ya ɗazu ta fita akan ita da Halima za su je siyayyar biki. Jiya Alhaji Sani ke ce masa satin ƙarshe na watan da za a shiga za a yi bikin babban ɗansa Abdulkarim da na Sabira. Jiyan da suke maganar shi ma zuciyarsa ta kuɗaita da son ganin auren Ashraf. Yarinyar da ta shiga ransa tun ranar da ya ganta yake fata ina ma ta kasance mata a wajen Ashraf. Idan ya duba kuma sai ga kamar tafiyarsu ba za ta dace ba, ba wai dan ya raina halittar ta ba, sai dan yana tsoron kada Ashraf ya walakanta ta saboda bata kai irin matan da yake nema ba. Sannan duk sansa ga wannan haɗin, idan ita yarinyar bata amince ba, babu abin da zai yiwu. Waɗannan tunanin su suka saka shi kame bakinsa, bai gaya wa Alhaji Sani abin da ke ransa ba. Tun ranar da wannan haɗin ya ɗarsa a ransa yake gaya wa Allah idan akwai alkhairi a wannan haɗin to Allah ya tabbatar da shi cikin sauƙi ya kuma haɗa kan yaran. Da ya ji cewa a ofis ɗin Ashraf take aiki, sai ji zuciyarsa ta sake aminta, kila Allah zai iya haɗa zukatansu. Wayarsa ya ɗauko ya shiga wajen audio files wanda ke cike da karatun Ƙur'ani da wa'azi na malama daban-daban. Can ta ƙasa ya kunna wata waƙa, ita kaɗai ce waƙa a wayarsa. Ko a dacen shi ba ma abocin jin waƙa ba ne, amma cikin shekaru ƙalilan yakan tsinci kansa da sauraron wannan waƙa. Ya ajiye wayar a cinyarsa, waƙar na playing a hankali. "Dad, Dad!" Muryan Ashraf ya sa shi saurin ɗaukan wayar ya kashe waƙar. Ashraf ya ƙarasa saukowa yana faɗin, "Dad, Mom ta ce baka da lafiya, ya jiki?" Ya yi ɗan murmushi yana ganin anya idan ka cire labulen ma'aurata akwai abin da zai wakana tsakaninsa da Sara da ba za ta zauna ta gaya wa Ashraf ba. Wasu lokacin ko ya jaddada mata kar ta faɗa wa kowa, yana sawa a ransa cewa za ta faɗa wa Ashraf kam. "When last ka je check up? Ya kamata ma ka fita waje ne a duba ka. It's been a while ka je check up." Ashraf kenan. "Ba inda zan je, insha Allah duk wata matsalar da za ta taso a nan ƙasar za a magance ta. Allah ya bada lafiya, ni zan fita." Ashraf, "Yes?" Dad ya kura masa ido. Dan nasa kam masha Allahu, Allah ya mishi baiwar halitta, musamman kyallin bakin idonsa. Idan ka kura masa ido zaka iya rantsewa bakin da ke cikin idonsa yana kyalli. Ga baiwar kyau amma babu hali mai kyau. Dad, "What?" Na ce kafin ka je yawonka ko zaka biya gidan abbanku ka duba min jikin Zainab. "Zainab? Wace ce Zainab?" Kafin Dad ya yi magana sai ya tuna ya ce, "Oh, wai Peanut ba ta da lafiya? Dama wannan yarinyar kan ba za a rasa sickle cell a jikinta ba. So tiny." "Ka raba bakinka da kushe halittar mutum. Kowa da kake gani Alkhaliku ne ya halicce shi bisa kyawun halittar da ta dace da shi." Ashraf ya saurin tare Dad kar ya buɗe masa dandalin wa'azi ya hana shi fita inda zai je. "Dad, ba kushe halitta nake ba. Just that ta yi karama da yawa. I was thinking ko sickle cell patient ce ma." "Zainab ba sikila ba ce. Ka iya bakinka da faɗin alkhairi ko kai shiru." "Okay Dad, na ji, zan je na duba ta." Bai tsaya jin wani bayani ba ya bar gidan. A zuciyarsa yana faɗin, "Dad kenan sarkin wa'azi. One single comment har ya fara kawo bayanin Alkhaliku shine mai halitta." Ya girgiza kai ya tada mota ya bar gidan. Gidan Abba ba bakonsa bane, yana iya zuwa a duk lokacin da ya ga dama. Duk da ma dai a mafiya yawan lokuta saboda Hajiya yake zuwa. Lately shi da Hajiyar sun dan ja baya da juna saboda maganar da ta wakana tsakanin su ranar birthday din Dad. Tambayarsa ta yi ko wani abu ya shiga tsakaninsa da Sabira. Of course ya karyata hakan. Ta sake tambayarsa akan me ya gaya wa Sabira lokacin da ya kai mata sako a makaranta. "Ka san Sabira tana da wanda za ta aura ko?" Ta jaddada masa. "Of course na sani. Na daɗe ina burin haɗa zumunci da kai da Sabira, amma dukkan ku baku bani haɗin kai ba, musamman Sabira da ta manne wa Khalid a lokacin." Ashraf ta kira sunansa da jan hankali. Har ƙasan ranta wani abu mai kama da zargi yana ɗarsuwa mata. Ta san Ashraf ciki da bai, halinsa na neman mata bai boyu mata ba. Duk yadda take ji da shi a wannan fagen suke batawa. Ta san shi baya shan giya, baya kuma shan ƙwaya ko kayan maye, amma kuma mata ne lagonsa. "Ashraf," ta sake kira tana kallon ƙwayar idonsa. Bai amsa mata ba, amma ya waske ko kaɗan bai nuna shakka a fuskarsa ba. Zama da Dad ya koya masa hanyar dakewa da kafewa ko da akan ƙarya ne. "Kai haƙuri ka rabu da Sabira don Allah. Bana so a samu matsala a maganar auren nan. Idan wani abu ya faru abban ku ne zai ɗaura wa komai." "Hajiya, babu abin da ke tsakanina da Sabira. She's just distracted Ne kawai. Sure, karki damu, ban shirya aure yanzu ba. Sai a lokacin ta dan samu nutsuwa ta ce, "Shege, bari a gama bikin Abdul da na Sabira zan waiwayo kanka." "Never, Hajiya, sai dai ki waiwaya kan Salim da Khalifa." Hirar su kenan a lokacin. Ashraf ya faka motarsa a tsakar compound ɗin gidan. Wani numfashi ya sauke. Seriously, shi bai taɓa Sabira don yana son ta ko don ya aure ta ba. Yana son hutawa ne, kuma ita ma ɗin 'yar son hutu ce. And he gave her the best pleasure da ya dace da irinta. To him it was nothing. Babu wani attachment, kuma an yi an gama, shikenan ya wuce. Weeks bayan ya dawo Najeriya ta fara bibiyansa, tana damunsa akan su yi aure. Da ya ga ta ishe shi, sai ya blocking ɗinta har a social media handles ɗinta. A hankali ya fito daga motarsa yana kaɗa keys ɗin hannunsa. Ya shiga falon gidan, babu kowa. Zama ya yi, ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya kafin ya ciro wayarsa ya danna nambar Peanut. Kaisa na zaune a ɗaki tana naɗe kayanta da ta wanke, wayar ta ya fara ringing. Maryama na kusa da wayar tana rubuta assignment, ta ɗauki wayar ta mika mata bayan ta ja ƙaramar tsaki. "Maryama, lafiyanki? Ni kike wa tsaki ko wayar da ke ringing? Ni fa ba da ke nake ba." Kaisa ta karɓi wayan ta ga bakuwar namba. Kafin ta picking, wayar ta yanke. Ko dai Nura ne? Ta tambayi kanta. Aka sake kiran wayar. "Peanut, ni ba saurayinki ba ne, bana son jan rai." Da gangan ta ce, "Waye? Idan baki fito ƙasa ba zan zo har ɗakin ki na murɗe miki baki." Ta murguda baki kamar yana kallon ta tace, "Irka zo ɗin." Ta kashe wayar tana dariya. Maryama ta riga ta fita, ta zauna abinta ta karasa abin da take kafin ta sako hijabin sallar ta har ƙasa. Baggy shirt ɗin Zaidu ne a jikinta da short, kuma bata son cirewa don bai jima da ta saka su ba. Bururum bururum cikin hijabin ta ta sako. Tun daga stairs ta hango shi zaune da Sabira. Sabira ta matsa daf da shi tana magana kamar za ta ɗale jikinsa, kamar za ta koma, sai kuma ta fasa. Duk da dai bata san me ya kawo shi ba, amma tun da shi ya kira ta za ta tsaya ta ji me yake nema. Daga can gefe ta tsaya tana kallon su. Sabira ke ta magana kamar mai roƙo. Peanut ya tashi daga zaunin da yake lokacin da ya ganta, ya karasa inda Kaisa ke tsaye ta naɗe hannu biyu a ƙirji. Rakwashin ta yayi ce, "Shine baki gaya min baki da lafiya ba? Me yake damun ki? Ciwon ciki? Was it your period?" Yadda ya tsare ta da tambayoyi ta saurin cewa, "Ulcer." "Ba kya cin abinci ko?" "Ashraf," Khalifa ya kira shi, shigowarsa kenan tare da Khalid. Ashraf ya juya suka tafa. Khalid ya mika wa Ashraf hannu suka yi musabaha. Shi Khalid din ya san Ashraf sosai, amma Ashraf bai san shi ba. Khalifa ya matsa kusa da Kaisa ya ce, "Malam, nan fa ba office ba ne, kar ka zo har gida ka takura mata." "I'm still her boss, ko a gida ko a office." "Ƙaryanka kuwa, ka bar mana gida mu sha iska. Me ma ya kawo ka? Kai zan fasa maka kai fa, kauce a wajen nan." Khalifa ya saka dariya. Shi kuwa Khalid yana zama kusa da Sabira ta mike ta bar masa wajen. Yana kiranta amma ta share shi. Khalifa ma yana kiranta, ta ji, amma haka ta haura sama ko a jikinta. Ganin haka yasa Khalifa ya bi bayanta da sauri. Khalid shine mijin da za ta aura. Roughly yanzu wata ɗaya kacal ya rage. "So how are you feeling?" Ashraf ya faɗa bayan Khalifa ya haura sama. "Na ji sauƙi. Well, Dad ne ya ce na zo na gaishe ki." Dama ta sani a karan kansa kam ba zai zo takanas don ya duba ta ba. "Na gode," ta faɗa a hankali. Takalan hancin ta yi ya ce, "See you on Monday, guys ɗina na jira na." Ta sa hannu ta rufe hancinta. Gaskiya Ashraf ya raina ta da yawa. Tana haurawa sama ta dinga jiyo ihun Sabira tana faɗin ba za ta fito ba. To sayin Khalid ya kama ta. Wai a hakan za a yi aure tana masa wulakanci? Ta girgiza kai ta wuce nasu ɗakin. Ko ina Maryama ta je oho, ta baza littattafai akan gado kuma ba ta ƙasa. Kusan minti 5 sai ga Khalifa ya shigo. "Mata kuna da matsala Allah," abin da ya fara faɗa kenan. Ta kalle shi tana jiran ƙarin bayani. Wai yarinyar da ta bi ta cika mana kunne da Khalid Khalid few months ago shine wai yanzu ba ta son ganin shi? Me ya faru? Abba ya hana ta tafiya camp, ya ce idan ta tafi kafin a yi aure Allah ya isa. Now she's blaming it on the poor guy. Camp din ma ba wahala kawai ake sha ba? Kaisa ta ce, "Kuma ta a hankali. Kila ba ta so a yi bikin yanzu ne. Beside, idan auren mutum ya gabato yana iya shiga damuwa saboda stress. Ke ya aka kika sani? Kin taba aure ne?" Kaisa ta girgiza kai, wani abu na sukan kirjinta. Ta mai da hankalinta kan waya tana ƙoƙarin danna tunanin da yake shigo mata kai. Kafin ya ce wani abu, Maryama ta buɗe ɗaki ta shigo. "Lafiyar ki? Me ya samu idon ki ya kumbura haka?" "Wani abu ne ya shiga ido na." Kaisa ta dubi fuskar da kyau. Ɗazu idanunta kalau suke, yanzu kuma sun kumbura sun yi ja kamar wadda ta sha kuka. Akwai abin da ke damun Maryama, Kaisa ta faɗa a zuciyarta. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Nagode.